Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Talata 1 ga watan Muharram na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Yuni na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya bayyana ƙudurin gwamnati na kare martabar shari'a. Gwamnati ta fara gudanar da shari'ar 'yan ta'adda sama da 600. Kwamitin tattara kuɗaɗen haraji ta raba naira tiriliyan 2.257. Afirka ta Kudu ta ƙara matsa lamba wajen zaƙulo masu shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana aniyar gwamnatinsa wurin bin tsarin doka da oda. Ya kuma tabbatar da cewa za su tallafa wa ɓangaren shari'a da dukkanin abubuwan da ya kamata domin su ji daɗin gudanar da aikinsu. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin ƙaddamar da wani taro a ofishin kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja. Ya bayyana ƙaddamar da sabon ofishin a matsayin babban ci gaba na ɓangaren shari'a. Shugaban ya ƙara bayyana aniyar gwamnatinsa wajen daidaita ɓangaren shari'a da kuma gudanar da gwamnati mai bin tsarin doka a ƙoƙarinsa na ƙudurin kawo ci gaba a ƙasar nan. Ya ƙara jaddada cewa a shekaru da dama ofishin kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ya daɗe cikin wani yanayi da kuma zama a wajen da ba nasu ba, kuma ya ce yin hakan bai kamata ba domin yana iya kawo barazana ga ɓangaren shari'a da tsarin dokar ƙasa. A nasa ɓangaren, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya nuna jin daɗinsa akan yadda aka kammala ofishin cikin lokaci da kuma sama masa kayayyakin zamani, inda ya bayyana gina ofishin a matsayin babban ci gaba ne ga ɓangaren shari'a da ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta fara gudanar da sabon shari'a na ɗaruruwan 'yan ta'adda wanda ake tuhuma da laifuka da ya danganci ayyukan ta'addanci. Shugaban alƙalai kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya bayyana cewa gwamnati ba za ta sassauta wa 'yan ta'addan ba. Fagbemi shi ne wanda yake jagorantar waɗanda suka shigar da ƙara, yayin da Darakta Janar na ɓangaren shari'a shi ke jagorantar waɗanda ake tuhumar. Fagbemi da yake bayyana rahoto bayan kammala zaman da ya gudana, ya ce gwamnati ta mai da hankali ne wajen ganin ta magance matsalar ta'addanci da ya addabi 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa za a ci gaba da gudanar da shari'a kuma za a yi shi ne a wurare da dama, wanda ake sa ran za a yi sati guda ana gudanar da shari'ar. Wasu daga cikin alƙalan da za su gudanar da shari'ar sun haɗa da mai shari'a Binta Nyako da Emeka White da Musa Liman da James Omotosho da Obiora Egwuatu da kuma Ekerete Akpan. Kwamitin rarraba kuɗaɗe da aka tara na gwamnatin tarayya ta raba naira tiriliyan 2.257 ga gwamnatin tarayya da ta jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Daraktan yaɗa labarai da kula da hulɗa da jama'a na kwamitin, Bawa Mokwa, ya bayyana haka, inda ya ce kuɗaɗen harajin da aka tara an raba su ne ga taron hukumar da ya gudana a watan Mayun shekarar 2026 da kuma ya gudana a Abuja. Ya bayyana cewa naira tiriliyan 2.257 da aka rarraba har da kuɗin harajin da aka samu na naira tiriliyan 1.260 da kuma kuɗin harajin gwamnati da aka karɓa na naira biliyan 747.88 da kuma ƙarin wani naira biliyan 2.250.
A kuɗaɗen da aka rarraba, gwamnatin tarayya ta samu kason Naira biliyan 787, yayin da gwamnatin jihohi suka samu Naira biliyan 772,000, sai kuma ƙananan hukumomi sun samu Naira biliyan 540, wato sauran Naira biliyan 157.254, wato kashi 13 da ya rage an raba wasu ɓangarorin. An kuma bayyana cewa yanzu kuɗin harajin da ya rage shi ne wanda aka samu a watan Afrilun shekarar 2026, wanda ya kai Naira tiriliyan 3.184. Babbar kotun da ke Abuja ta baiwa hukumar zaɓe ta ƙasa da ta dakatar da jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyu guda huɗu. Sauran jam'iyyun da aka bayyana sun haɗa da jam'iyyar APP da AA da AP da kuma jam'iyyar ZLP. Ba da izinin hakan ya biyo bayan yanke shari'ar da mai shari'a Peter Lifu ya yi. Ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisun na ƙasa suna fatan kotu tana da damar baiwa hukumar zaɓe hurumi ta cire dukkanin sunan jam'iyyar da ta kasa cika dokar tsara zaɓe na kundin tsarin zaɓe na sashi na 225 a tsarin kundin siyasa ta shekarar 1999 da kuma tsarin dokar hukumar zaɓe na shekarar 2022. An bayyana cewa jam'iyyun guda biyar da ake ƙara sun kasa tsallake mizani da zai ba su damar su cimma buƙatun hukumar zaɓen kafin a sanya sunansu. An kuma bayyana cewa yanke hukuncin zai iya shafar 'yan takarar jam'iyyun, wanda ya haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya ƙalubalanci babbar kotu da ke Abuja a kan yadda ta yanke hukuncin cewa hukumar zaɓe ta dakatar da jam'iyyar ADC da ke cikin jerin sunayen jam'iyyar da za su yi zaɓe. Ya kuma bayyana cewa yin hakan ya saɓawa tsarin siyasar ƙasar nan, kuma ya ce wasu 'yan siyasa ne suke yin haka domin takurawa jam'iyyun da suka yi adawa da su a zaɓen shekarar 2027. Atiku ya yi bayani ne ta bakin mai magana da yawunsa Phrank Shaibu, ya ce kafin yanke hukuncin ya kamata a gaya wa duk ɗan Najeriya waɗanda suka tabbatar da tsarin siyasa da kuma sanin tsarin yin dokar siyasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa yin hakan zai iya baiwa jam'iyyar hamayya jin daɗin gudanar da maguɗi a lokacin gudanar da zaɓe mai zuwa. Haka kuma Atikun ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyar ADC da kada su yi ƙasa a gwiwa sakamakon yanke hukuncin da kotun ta yi. Yawancin gwamnoni a faɗin ƙasar nan sun bayyana yau 16 ga watan Yunin shekarar 2026, inda a yau Musulmi a faɗin duniya suke shiga sabon shekara ta watan Musulunci 1 ga watan Muharram. Kuma an yi kira ga al'ummar Musulmai da su yi amfani da wannan dama wajen yi wa ƙasa addu'ar samun zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. In za ku iya tunawa, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana yau Talata a matsayin ranar hutu ma'aikatan jiha, kuma ya taya al'ummar Musulmi murna shiga sabuwar watan Musulunci, kuma ya yi kira ga Musulmai da su yi wa ƙasa addu'a ta samun zaman lafiya. Haka kuma gwamnan jihar Kano Abba Yusuf ya ba da hutu a yau domin murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci, inda ya yi kira ga ma'aikatan jiha da kuma mazauna jiha da su yi wa ƙasa addu'ar samun zaman lafiya. Haka shi ma gwamnan jihar Katsina Dikko Radda shi ma ya bayyana yau Talata a matsayin ranar hutu domin murnar shiga sabon shekara 1448, kuma ya yi kira ga mazauna jiha da su yi amfani da wannan lokacin wajen yi wa jihar addu'a da ƙasa baki ɗaya. Haka shi ma gwamnan jihar Kwara ya ba da hutu a yau Talata domin murnar shigar sabon watan Muharram. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labarunta a jihohin Kaduna da Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey, so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa. Jami'an 'yan sandan ƙasar nan sun tabbatar da kare makarantu da ke faɗin jihohi da suke arewa ta tsakiya, inda suka yi kira ga iyalai da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen nema wa yaransu ilimi duk da ƙalubalen tsaron da ake fuskanta. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda kuma mai kula da shiyar yankin arewa ta tsakiya, Isiyaku Muhammad, ya bayyana haka a jihar Nasarawa a lokacin gudanar da wani kewaye da ya kai ofishin jami'an a ƙoƙarinsa na magance matsalar rashin tsaron yankin. Yunƙurin hakan ya biyo bayan ƙarin samuwar garkuwa da mutane a makarantu da suke yankunan da kuma ƙalubalen tsaro da ya addabi yankunan, wanda ya jefa ɗaruruwan iyaye suke tsoron kai yaransu makaranta. Kamar yadda ya faɗa, ya ce babban sufeton janar na 'yan sanda Olatunji Disu ya ba da izinin tura jami'an 'yan sanda a dukkanin faɗin makarantun da suke faɗin jihohi da suke yankin domin magance matsalar garkuwa da mutane a makarantu da kuma ganin mazauna yankin sun zauna lafiya. Gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da yin noma a filayen makarantu da ke faɗin jiha, inda ta ce filayen makarantu ba an yi shi ne ba don yin noma ko kasuwanci. Kwamishinan ilimi da kuma kimiyya da fasaha na jiha, Abdulmalik Garba Gajam, ya bayyana wa manema labaru haka a garin Gusau. Ya ce an fito da sabon tsarin ne domin magance harkar karatu a faɗin jiha. Ya ce wancan lokaci ya wuce yadda mutane za su riƙa wasa da harkar ilimi a faɗin jiha. Haka kuma gwamnan jiha ya bayyana waɗanda suke zama a gidajen malamai na jiha ba bisa ƙa'ida ba, ya ba su wa'adin kwana 30 da su tashi su bar gidajen. A ɗaya ɓangaren, gwamnan jihar Zamfaran ya bayyana dakatar da shugaban kwalejin kimiyya da fasaha Abdu Gusau Siraju Shinkafi daga aiki domin samun su da wasu laifuffuka da ba su kamata ba. Sakataren gwamnatin jiha Abubakar Nakwada ya bayyana cewa dakatarwar za ta fara aiki ne nan take. Gwamnatin tarayya ta kafa wata kwamiti da za ta riƙa duba da kuma hana fita da kayayyakin da ake nomawa kuma ana buƙatar su sosai a ƙasar nan. Ministan Noma da Tsaron Abinci Aliyu Abdullahi ya bayyana haka a zaman da hukumar ta yi a ɗakin taronta da ke Abuja. Ya bayyana cewa an yanke shawarar yin haka ne a wani yunƙuri na samun daidaito a kan kawo tsaron abinci a faɗin ƙasar nan da kuma samun daidaito a kan yadda 'yan kasuwa suke fitar da abinci ba yadda ya kamata ba. Haka shi ma babban sakataren hukumar Marcus Ogunbiyi ya sanar da cewa harkar noma yana ɗaya daga cikin ginshiƙin da yake kawo ci gaba a faɗin ƙasar nan da kuma kawo tsaron abinci da kuma samar da aikin da kawo hanyar samun kuɗin shiga da kuma ci gaban yankuna a faɗin ƙasar nan.
Jami'an ƙasar Afirka ta Kudu sun tsananta bincike a kan baƙin haure da ke shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, inda suka kama sama da baƙin haure 4,000 ba tare da cikakken takardar izinin shiga ƙasar ba. Ministan Shari'a da kuma Tsarin Yankunan ƙasar, Mmamoloko Kubayi, ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Pretoria. Ya ƙara da cewa ƙwararrun jami'an ƙasar suka gudanar da waɗannan bincike a kan iyakar ƙasar da kan ruwa da kuma tashoshin jirgin sama akan waɗanda suke shigowa ba tare da cikakken takardun shigowa ƙasar ba. Kamar yadda ministan ya bayyana, ya ce an ɗauka tsauraran matakan tsaro ne akan iyakar ƙasar domin magance waɗanda suke shigowa ba bisa ƙa'idar ba. Kubayi ya bayyana cewa dubbannin masu shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba aka kama a lokacin gudanar da binciken. Manyan mahukunta 'yan wasan ƙasar Tunisia suna duba yiwuwar ci gaba da aikin mai horar da 'yan wasan ƙasar na Tunisia Sabri Lamouchi, bayan da ƙasar ta sha ƙasa a hannun ƙasar Sweden da ci 5-1 a wasan da yake gudana na cin kofin duniya. Lamouchi shi ke horar da ƙungiyar tun a watan Janairu, kuma ana ganin za a iya maye gurbinsa da Mondher Kebaier, wanda ya taɓa horar da ƙasar daga shekarar 2019 zuwa 2022. Wata majiya ta bayyana cewa a kowane lokaci hukumar kula da harkar wasannin ta ƙasar za ta iya yanke shawara akan mai horar da 'yan wasan bayan rashin nasara da ƙasar ta Tunisia ta yi, za ta buga wasanta nan gaba a gasar da yake gudana. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin wanda ya tace, Muhammad Tukur, Fatima Usman da na karanto nake cewa mu zama lafiya.